Bismillahirrahmanirrahim. Raunin duniya, babi na 11. Amma ba wani saƙo ko kira kai tsaye ta yanar gizo. Mamaki ya ɗan kama shi saboda sanin da ya yi masa na zamantowarsa mutum mai girmama lokaci tare da bawa lokaci muhimmanci. Ya san tabbas akwai abin da ya riƙe shi. Bai so ya sha komai ba har sai sun kammala duka maganganun da za su yi through video call. Ya san halinsa, yana da tsananin zafi, yana kuma da masifar kaifin karantar mutum, wanda banda shi ma ya zama mutum mai tsananin iya takunsa, ya yi imani da tuni labari ya jima da shan bamban. Ya ci wuya ya kuma tsallake turaku gwaji da jarabawoyinsa sosai kafin ya kai matsayin da yake kai yanzu. Sai dai kuma tsakanin jiya zuwa yau burinsa ya fara faɗaɗa. Ya fara jin cewa yana buƙatar buɗa a harkokinsa fiye da wannan da yake ciki a yanzu. Yana buƙatar ƙarin kusanci da CEO fiye da wannan kusancin. Yana so matakin da suke kai su fi haka shi da shi na ƙullewa da kusanci tare da sakar masa ragamar komai na kamfanin fiye da yadda yake kai a yanzu. Sai ya zagayo zaman kujera ya zauna saboda yadda ya ji jikinsa ya fara weak, alamu da ke nuna abin da ya sha ɗin ya fara tasiri. Duk da giya ce mai tsadar gaske da yake kashe kuɗaɗe masu kauri wajen siyo ta, ba ta bugar da shi buguwar da za ta sanya shi fita daga hayyacinsa. A sannan sai ya ji ba shi da wani sauran muradi da ya wuce ya ji muryarta. Gaba ɗaya taswirar kwakwalwarsa ita take hasko masa cikin shiga da diresin da ya dinga ji kamar ya yi fiffike ya kamo ta. Don haka ya ja wayarsa ya fara gwada namba ɗinta. A karo na uku kenan daga zuwa yanzu da ya fara kiran nata bai samu isa gare ta ba. Sai dai a yanzu cikin sa'a har ya fidda rai da tsammani, dab da za ta tsinke sai aka ɗaga. "Kin bani da kewarki ko?" Ya faɗa murya can ƙasa. Shiru ta yi tana sauraron yadda muryar tashi ke fita kafin ta motsa bakinta. "Ka wuni lafiya?" "Ba lafiya ba, na yi ta kewarki ne kamar na zauce, don Allah ki bani daman ganin ki ko da zuwa gobe ne, Minal." Wani siririn murmushi ta saki irin wanda take saki din a duk sanda wani cikinsu ya kira ta da stamp name ɗinsa. "Ba yanzu ba," ta bashi amsa, amsar da a zahiri da gaske take. Ta fito ne daga ƙasan zuciyarta. Ba kasafai take baka damar ganin ta ba a sanda ka damu da ka ganta ɗin. Muddin akwai mission a kanka sai ta kai ka matakin da take da buƙatar ka je ɗin. "Zan katse kiran, bacci ne a kaina, zan sauka sai da safe." Ta yi furucin da sigar tambaya, ba wai don tana da buƙatar amsa ba. Bai samu sararin cewa komai ba ta gintsa kiran tana aje wayar a gefenta tare da bin wayar da kallo. "Mika'il," ta sake maimaita sunan tana gyaɗa kai. Shi ma bin wayar yayi da kallo kamar sakarai. "Za ta yi girman kai, za ta yi izza tun a ganin farko na sani, amma kuwa zuwan ki hannu ba zai yi wahala ba 'yan mata." Ya faɗa a sarari yana lashe baki haɗi da sakin wani shu'umin murmushi. Yana shirin aje wayar wani kiran ya shigo masa. Mato sunan da ke rubuce da namban da ke kiran nasa. Wani zunkuɗawa ya yi sanda ya gama haɗa haruffan mai kiran nasa saboda yadda kanshi ya fara nauyi. Ya ɗaga wayar ya saka ta a hands free ya ajiye ta, sannan ya koma da baya ya jingina yana sauraron sa. "Sai oga, sai boss, ya aka yi Mato? Na san kiranka alkhairi ne da kuma samuwa." "Ba kaɗan ba kuwa, na samo mana wani sabon zone ne na caca. Harka ruwa-ruwa, kuɗi faca-faca, a wanki gara, abun kuma babu kama." Gyara zaman sa yayi sosai yana bashi hankalinsa, baya wasa da harkar caca kwata-kwata. Suna ɗaya daga cikin abin da ke kawo masa maƙudan kuɗaɗe bayan kamfanin Jadda Diamond Co da ya zame masa lamba ɗaya. "Kaman yaya? Yi min dalla-dalla don wutata ta kusa ɗaukewa," ya faɗa muryarsa tana ɗan rangaji. Ya san waye ciki da bai ɗinsa, tunda ya faɗi hakan kuma ya gama fahimtar abin da yake faruwa. Da haka ya tattara bayanansa ya gyara zamansa yana cewa, "Wani gurin caca wanda na tabbatar a wajenka mai gida local ne. Akwai 'yan wasa na haƙiƙa amma kuma kai tsaye na fahimci cewa gidadawa ne. Ba su da wani wayewa kwata-kwata a cikinta. Akwai kuɗaɗe amma fa a ƙasa. Na tabbatar a bugu ɗaya za ka tarwatsa su ka kuma yi gaba da duk wani abin da suka shigo cacar da shi." Wata shu'umar dariya ya saki. "Mato nawa," ya furta maganar Mato ɗin na masa yawo saman kai. Sai dai gajimaren da ya hau ya hana shi tsayawa su ƙarasa maganar. Don haka ya sanya hannu ya katse kiran kawai yana furta "Mun ka'ila bisa kansu" cikin mutuwar jiki da kasala. Yangwaro, ɗaya daga cikin lafiyayyun street da ke da wani irin daddaɗan yanayi a kowace safiya cikin unguwar Hongdae da ke tsakiyar South Korea. Yanayi ne mai daɗi da ke wanzuwa a kowace safiya cikin street ɗin da ke da wani irin shiru da nutsuwa gami da nisanta da kowace irin hayaniya da ka iya damun ruhi ko matsantawa nutsuwar ɗan adam. Ga duk ma'abocin fitowa da sassafe tsakanin Yangwaro zuwa Hongdae Gyeori zai zame masa abu mai wahala bai san baƙin fuskar matasan Nigerians ɗin guda biyu ba. Zaratan matasa masu wani irin kyau zubi na halitta da kuma ajiyayyen kwarjini da kuma haiba. Yaya da ƙaninsa wanda fitowa jogging kusan kowace safiya ya zame musu kamar al'ada. Muhammad Fuad da kuma Musaddiq Hamza Kibiya wanda yake daga gefen Muhammad Fuad ɗin. Idan yayi kamar za su daidaita wajen sassarfa mai kama da gudun da suke yi, sai ya Zame har sai Fu'ad ɗin ya wuce shi yana faɗin, "Ehem, don't stop, don't stop." Da wata iriyar husky voice da Allah ya huwace masa wadda ke cakuɗe da nishi kaɗan na gudun da suka ɗauko. Yayi kamar zai tsaya ɗin ya kusa sau biyar, hakanan shi ma yake da zabura tashi har zuwa sanda suka iso daidai wani guri. Guri ne da kusan kowace unguwa take da nata wanda aka tanade shi aka killace shi domin hutawar jama'ar unguwar cikin wasu kujeru da shimfiɗaɗɗun tsirrai da suka wadatu da tsafta suke kuma samun kulawa yadda ya kamata. Ruku'u Musaddiq yayi yana cakewa a wajen. Ya kama gwiwoyinsa da hannunsa yana sauke nishin wahala, gumi yana fita daga sumarsa zuwa goshinsa. "Oh shit," Fuad ya faɗa yana jan birki, sannan ya yi reverse ya yo kwana da hanzari yana dawowa daidai inda Musaddiq ya cake. Bai ce masa komai ba, ya kama wuyansa ya cafka yana tada shi tsaye kamar saman kafafunsa. Abin da ya sanya shi sakin wata ƙaramar ƙara yana matsa kafaɗunsa. "Sorry Hamma, I'm really tired wallahi. I try Hamma, kusan minti 30 tun da muka fito muke wannan gudun. Ko doki Hamma sai haka ai." "Shut your mouth, malalaci kawai. Da wannan halin da ɗabi'a naku meye marabar ku da mata? Ina jin mun kusa baku jilbab da ɗan kwali kuna ɗaurawa ko?" Sosai dariya ta so murƙushe Musaddiq, amma ya san bai isa ya yi ta ba gabansa. Duk wani training nasa suna shanyewa, amma yanzu dan ya gaza cika mintunan gudunsa shine ya zama malalaci. Har za su fara ɗaura zani? Zanin da ya sake tuna ya sanya dariyar da yake ɓoyewa ta ƙwace masa da gaske, don ba wanda ya hango ɗaure da zani sai Sadiq. Sakin ƙeyar nashi Fuad yayi yana watsa masa wani irin kallo da limsassun idanunsa da ke da wani irin kaifaffen kallo mai kashe duk wani zarra ta mutum. "Are you laughing? Daga sai baka gaji ba, za mu ƙarasa gida a haka. Ko sau ɗaya kuma ka sake tsayawa ka san sauran. Salary ɗinka na wannan watan zan saka Abba ya yi sadakar shi." Ya faɗa yana gyara doguwar socks ɗin ƙafar shi da ya rufe masa har gwiwansa. Kayan motsa jiki ne a jikinsa, amma yadda suka yi masa kyau zaka tsammaci ya sanya su ne don ado. Sun fidda duk wata ƙirar ƙarfi da Allah ya bashi. Murɗaɗɗun muscles ɗinsa zuwa shafaffen cikinsa da ƙirji. "Hamma, wallahi Allah ba abin da kake tunani ba ne," ya faɗa cikin karya wuya da sanyaya murya. "Allah Hamma, kawai Musaddiq na hango ɗaure da zani da ɗan kwali." Sai ya ƙarasa faɗi yana lumshi kwashewa da dariyar da ta sanya shi ya murmusa dole. Dariya yake sosai yana kuma kallon fuskar Fuad ɗin. Iyakar shi kenan? Ya furta a ransa. Murmushi shine makwarar dariya a wajensa. Ko yaya kuwa abu ya kai. Kai ya girgiza kawai ƙasar ransa yana tuno wasu abubuwa na Sadiq da Musaddiq ɗin. Suna da wani irin wasan da inda a ce shi ma irin Faruk ne, baya jin yaran za su shuka abin arziki idan ba shiririta ba. Har kullum Abba na jin daɗin jajircewarsa a kansu, don shi ma ɗin sun maida shi kakansu ƙarfi da yaji. Yayi ta masifa, yayi ta masifa, amma a banza. Maganar mutum guda ce take ratsa su, zancen mutum ɗaya ne yake zama daram saman kansu, shine zancen Muhammad Fuad. Bai sake ce masa komai ba sai ya miƙe yana zaro wayarsa da ke aljihun wandonsa. iPhone 16 sabuwar ƙira wanda babban hoton wata kyakkyawar matashiya ya mamaye ilahirin fuskar wayar. Kyakkyawar bafulatana mai wani sassanyen kyau cikin kamilalliyar shiga da ta ƙara hoton da fuskar ta kwarjini. Dududu shekarunta da suka nuna cikin idanunta da kuma fuskar ta 18 ne. 18 ɗin da aka soma gangarawa cikin 19. Kalmomin sirri ya sanya ya buɗe wayar, sannan kai tsaye ya tafi zuwa ajiyayyun lambobin da ba su da yawa cikin wayar. Akan wata namba da ke ɗauke da sunan Abba na ya tsaya, ya danna kira sannan ya maida aljihunsa yana gyara zaman Bluetooth guda ɗaya da ke manne a kunnensa, yana ba da hasken ƙyallin wuta time to time. Sai kuma ya fara taka a hankali ba tare da ya ce wa Musaddiq komai ba. Wannan ya ba wa Musaddiq ɗin daman biyo bayansa a nutse can ƙasar ransa yana murnar yadda aka haƙura da jogging ɗin. Shi ya ɗauka kowa kamar shi ne mai jikin ƙarfe da baya gajiya da motsa jiki, idan na haɗa ƙarfi ina zan kai shi? Ya yi gulmarsa a ransa yana biye da shi tare da ƙare ma bayansa kallo. Shi kansa yadda yake da ginannun muscles yana burge shi yana kuma bashi sha'awa, amma ba shi da juriya da ƙarfin halin da zai building muscles na jikinsa kamar nashi. "Abba, ka farka?" Ya faɗa cikin matuƙar nuna kulawa bayan ya yi masa sallama. "Ok, ga mu nan ƙarasowa." Sai ya katse kiran ta jikin Bluetooth ɗin nasa sannan ya ɗan soma sassarfa yana cewa Musaddiq, "Oya mu ƙarasa gida." Kamar zai yi kuka haka nan ya taka ya soma bin bayansa. Kafin su ƙarasa gidan sai da ya ji kamar zai zube. Cikin ransa yake ganin gaskiyar Sadiq, ashe da yakan yi ciwo ko ya ƙirƙiro uzurin ƙarya duk sanda ya tashe shi ya raka shi jogging. Har gwara ku shiga gym da shi, wannan idan suka faki idon shi sai su zaɓi mashin da ɗaya su haye su kashe shi ko su rage gudunsa sosai. A hankali suka ƙarasa Hangbe cikin estate ɗin da ke unguwar. Gida mai lamba 20. Ya yi tsaye yana danna bel yayin da ƙirjinsa ke ɗagawa sama da ƙasa yana fidda zafafan huci daga bakinsa. Ya jiƙe sharkaf da gumi. Musaddiq kuwa tuni ya zube saman step biyu da ke bakin ƙofar gidan yana numfashi da sauri da sauri. A hankali ƙofar ta buɗe, dattijon mutumin na Alhaji Hamza Kibiya ya bayyana cikin wata lallausa kuma kyakkyawar abayar ƙasar Morocco ruwan zuma. Ba abin da ya sauya tattare da shi sai shekaru da suka fara bayyana kansu a jikin shi.
Bayyana ba mai muni ba saboda daular rayuwa da kuma jin daɗin da yake ciki da ya zarta ya kuma ninka na shekarun baya ta hannun zaratan yaransa guda huɗu duka maza. Da murmushi a fuskarsa kamar kullum yake kallonsa. Ina ɗayan mai babban suna? Alhaji Hamza ya tambaya saboda idanun shi ba su hango Musaddiq ba samsam. Da baki ya yi wa Abba cunansa, Abba ya ɗora hannu saman baki yana bushewa da dariya. Kai taso dalla, dama babu mai maganin ku ai sai mai babban suna. Tashi na ce mace kawai. Ko ni nan da shekaru suka fara tura min ina gudun nan kuma ka gani da idanunka. Ina za ku yi ƙwarin da mu iyayenku muka yi? Ba ku da aiki sai hawa mota sai ciye-ciye da shaye-shayen banza. Abban ya faɗa yana wurga hannu. Kai ya ɗaga da ƙyar yana duban Abba. Abba, wallahi ba zan iya tashi ba da gaske. Ƙafafuna kamar za su tsinke. Gudun fanfalaki yau Hamma ya saka muka yi. Yadda ya ce gudun fanfalakin ya tilasta Abba sakin dariya yayin da Fuad ya girgiza kai kawai. Suna ganin iskanci a gidan wajen Sadiq da Musaddiq. Kullum kamar ba sa girma, kullum kallon kansu suke kamar ƙananun yara. Tunda ba za ka tashi ba ai idan wancan ƙadangaren ya shige maka riga, ai ka nemi hanyar gida. Wani mugun tsalle ya doka sai gashi a tsaye kyam. Yauwa ɗan nema ja'iri, zo ka wuce ka ji mai babban suna. Abban ya faɗi yana komawa ciki. Fuad ya bi bayansa yana dariya ƙasar ranshi. Har yanzu Musaddiq yana tsoron ƙadangare tun yarinta. Abin ya dinga bashi mamaki dan shi bai ga wani abin tsoro a ƙadangare ba. Suna shiga yana biyo bayan su yana dube-dube yana faɗin, wallahi Abba ka kusa saka ni na saki fitsari a wando. Yanzu inda a gaban Nasrin. Tsaf ya kame bakinsa ba tare da ya ƙarasa ba saboda kallon da Fuad ya jefe shi da shi. Ya sosa kanshi ya soya akalarsa zuwa kicin da kake iya hangensa tarwai ta falon. Saman kujera ya zauna a nutse yana warware takalman kafarsa. Abban ma ya koma inda ya tashi ya zauna yana ɗaukar mug tare da ci gaba da kurɓar zazzafan tea ɗin da ke ciki. Sannu da gida Abba, ya sake faɗa yana ɗan jingina bayansa da kujera. Sannu Fuad shugaban 'yan motsa jiki. Abban ya amsa masa da murmushi tare da maida dubansa ga takalmansa da ya cire. Duk abin da ya cire ko ya yi amfani da shi ya san ya killace shi. Zai yi wuya kaga ya watsar da kaya ko wani abu makamancin hakan. Ya tabbatar hakan baya rasa nasaba da matsananciyar tsaftarsa da kuma yadda rayuwarsa ta ginu a shekarun baya. Cikin gwagwarmaya da ɗaukar nauyi da lalurar kanshi. Yana da bala'in tsantsami, shi yasa abubuwa da yawa ya gwammaci ya tsaya ya yi wa kansa. Idan ka gan shi a kicin yana haɗa breakfast ko yana dafa tea, za ka rantse da Allah ba shine ɗan marayan zakin nan ba, mamallakin kamfanin Jadda Diamond Co Resources, wanda jaridu zuwa mujallu kullum kwanan duniya ke zumuɗi da rububin yin rubutu a kansa domin samun ɗaukakarsu da ƙaruwarsu. Duk wani rubutu ko labari da wani gidan TV, jarida ko rediyo za su fitar a kan Muhammad Fuad tamkar ɗaukaka ce a tare da su. Matashin mamallakin kamfanin baƙar ma'adanai na Diamond ne da makamantansu. Kifi ɗaya a ruwa da manyan masu sarrafa gwalagwalai da diamond na duniya suke saka fatsarsu domin kamo kaya daga kamfaninsa saboda inganci da kyansu. Diamond guda ɗaya da ya taɓa tsinta a sanda yake tsakiyar bautar ƙasa can cikin jihar Kogin Najeriya. Ɗan bautar ƙasar da bai wuce sati 2 a camp ba wanda ya fita yawon ganin gari shi da shaƙiƙin aboki, amini kuma ɗan uwansa Faruk Hamza Kibiya. Haka kawai ya yi sha'awar bin ɗaya daga cikin matasan da Faruk ya saba da su a teburin mai shayi wanda duk dare sai ya ja Fuad ko da kuwa baya so. Su je su zauna su sha hira su ga yanayin gari da mu'amalar mutanensu. Da fari Fuad baya so, daga bisani ne ya sake a hankali bayan da ya yi tunanin wannan karin maganar ta Bahaushe, tafiya mabuɗin ilimi. Ba yadda zai yi ya samu ilimin muddin yana naɗe a camp da kuma ɗaki. Abin da ya fi damunsa yake hana shi fitar yadda 'yan matan camp ɗin nasu har ma da cikin garin suke da son wasa da wargi gami da son shigewa mutum. Shi kuma abu guda da ya fi tsana kenan kaf faɗin rayuwarsa, mace. Halitta guda ɗaya da ba kasafai yake mata uzuri ba a rayuwa. Halitta da ya yi amanna a kuma ya kuma sadakarwa kansa su da kuɗi tamkar rai ne da bugun numfashi. Halittar da ya gama karatunta cewa ta fi ba wa kuɗi muhimmanci sama da komai. Kwaɗayayyiyar halitta mai son kanta, mara tausayi kuma mara imani ko da akan ɗan cikinta ne kamar dai mamansa. Faruk ya so hana shi bin su inda suke haƙar a sirrance saboda sanin tsananin risk ɗin da ke wajen. Ba wai iya barazanar faɗowar rami bisa kan mai haƙa ba, a'a, hatta na a tsakaninsu suna iya farɗe wanda ya tsinta ɗin su yi kashe mu raba da abin da ka samu. Faruk ragon namiji shi ke tsoro, faɗuwar gaba asarar namiji. Ba a halicce mu don mu kwanta ko mu zauna iyayenmu su dinga ba mu suna mana wahala ba. An halicci Muhammad Fuad don ya yi gwagwarmaya ya kuma fuskanci challenges a rayuwarsa. Na fara gwagwarmaya tun daga sanda na fara fahimtar Muhammadu sunana ne. Na fahimci kuma mama ita ce ta haife ni. Ya ƙarasa maganar wani abu yana tsirgawa daga tsakiyar muryarsa har cikin ƙwayoyin idanunsa. Wai Anni bata hana ka zancen mama ɗin nan taka ba? Faruk ya ce da Fuad a sanyaye. Wani malalacin murmushi ya saki ya sunkuya yana ci gaba da ɗaura boot ɗin ƙafarsa da kyau.
Ta yaya mama za ta bar zuciyata wai? Ta yaya? Har abada sai ran da ƙasa ta cike idanunsa. Na shirya zan wuce, sai na dawo, ya faɗa yana miƙewa tare da zuba hannayensa a aljihun wandonsa yana duban Faruk. Harara ya watsa masa sannan ya miƙe da hanzari. Ina zan barka ka tafi ka je ka ɓace ka ja min jarfa a wajen Abba, ƙafata ƙafarka. Idan ma za mu ɓata, mu ɓata tare. Ya yi magana yana miƙewa. Miskalin murmushin nan nasa ya saki ya juya yana kaɗa kai. Ya sani shine dai kawai a gaba kafin Abban da yake ƙorafi a kai. Kawai dai ba zai iya barinsa ya tafi ba ne ya bar shi, wanda wannan ɗaya daga cikin danƙon ƙauna da ƴan uwantakan da ke a tsakaninsu ne. Yana shiryawa yana mita har ya kammala suka sulale suka fice daga gidan da aka musu masauki ba tare da kowa ya sani ba. Ni ban san me za ka yi da wata mahaƙa ba, dukkan mu Abba jira yake mu kammala wannan sabis ɗin ya buɗe mana namu kasuwancin. Ta yaya za ka zama cikakken ɗan kasuwar da ya san daraja da ƙimar dukiya baka iya gwagwarmaya ba? Kana daga zaune ba tare da ka tara komai ba? Fu'ad ya masa tambayar yana kallon hanya kawai ba tare da ya kalli Faruk ba. Gwagwarmaya cikin waɗannan ƙedarun? Dan kawai Samuel ya gaya maka za a je da kai? Suna da haɗari fa Fu'ad. Murmushi ya kuma saki hankali kwance, har yanzu kuma bai kalli Faruk ɗin ba ya sake bashi amsa. Muhammad Fu'ad ɗan Arewa ya fi su hatsari, za ka gane hakan idan suka yi yunƙurin yin wani abu. Maganarsa ta tabbata kuwa a wajen Faruk. Tun isar su gurin komai ya fara bayyana, don wani irin kallo ayarin suka fara bin su saboda ganin su baƙin fuska kuma 'yan Arewa da ke yin yaren Hausa. A haka aka soma tafiyar har zuwa keɓantaccen wajen da suke haƙar ba tare da ba dare ba rana don samo ma'adanai. Samuel shi ya ɗauki dukkan wani riski ya shige gaba aka bar su har suka isa gurin cikin waɗanda aka aminta da shigar su wajen. Duk inda Fu'ad zai motsa Faruk yana biye da shi. Sam wajen shi bai yi masa ba, haka nan a tsorace yake da wajen. Shi sai ya zamana kamar mai gadin Fu'ad ne a wajen. Duk wani motsi da za a yi a wajen ko wani da zai tunkaro su, hankalinsa yana wajen. A hankali ya tura kansa ramin da Fu'ad ke ciki wanda ya yi zurfi. Mutanen nan fa hankalinsu a kanmu yake, duk wani motsin mu suna ankare da shi. Kar ka damu, kawai ya ce da shi saboda wani abu da ya fara hanga wanda ya ɗauki hankalinsa. Faruk, Fu'ad ya kira shi da wani sauti mai jan hankali wanda ya ja hankalin wanda ke ramin daura da su ya kuma yi tsaye yana jiran jin dalilin kiran. Tura kansa Faruk ɗin yayi yana cewa menene? Na samu, na samu, ya faɗa da wani irin excitement yayin da zuciyarsa da kwanyarsa suka cika da mamakin samun abin da bai taɓa zaton zai samu ba ko da kuwa a mafarki. Har a ƙasan zuciyarsa ya gwada zuwa wajen ne kawai don samun experience da karantar yanayin yadda irin rayuwar yake. Duba ka gani Faruk, ya faɗa yana miƙo masa. Faruk ɗin da hanzari ya dira ciki yana toshe bakin Fu'ad. Keep quiet Fu'ad. Ka tono masifa, ya faɗi a tsorace da wani kallon mamaki ya bi Faruk ɗin. Kamanya, kamar yadda ka sani kowa da ke nan wajen abin da yake zuwa nema kenan kwana da kwanaki. Kana baƙo wanda aka yi wa alfarma zuwan farko ka yi kacibis da abin da yake dukansu shine burinsu. Akwai shugaba a cikinsu wanda duk wanda ya samu sai ya bi ƙarƙashin umarnin shugaba zai kuma danƙa shi a hannunsa. Tsaki Fu'ad ya ja saboda dokokin rainin wayo da ya ji Faruk yana karanto masa wanda shi bai san da su ba ma don ya fi shi zama da hira da Samuel. Su suka min wahalar? Ko an gaya maka na zo nan ɗin ne don na yi wa wani ƙaton zindiki arniyan aiki ne? Let's go mu wuce gida, ya faɗa yana kama ramin tare da nufar hanyar fitowa. Sanda ya yi tsalle ya ƙarasa fitowa bai ma lura da waɗanda suka kewaye ramin ba har sai da ya gama karkaɗa jikinsa ya ji Sadiq da ya fito daga bayansa ya zungure shi. Lafta-laftan yare masu mummunar siffa tun daga halitta zuwa zuciya. Mutumin da alamu suka nuna shine shugaban yana tsaye a gaba. Ya sake matsowa gaba kaɗan ya miƙa wa Fu'ad hannu. Sarai ya fahimci abin da yake nufi, amma yadda yake kallon sa da dukkan wani motsi nasa cikin izza da nuna isa ya sanya shi jin har cikin ransa ba zai taɓa iya bashi abin ba. Ballantana abin da yake wahalarsa kuma guminsa. Ko ɗaya babu mai haƙƙi a ci bare yayi tunanin cinyewar zai zama laifi har a wajen Allah. Ban gane ba, Fu'ad ɗin ya furta cikin dakiya da jarumta. Ka miƙo diamond ɗin da ka samu aka ce. Ɗaya daga cikin waɗanda ke daura da ogan ya furta murya a kausace yana sake matsowa dab da Fu'ad ɗin saboda nuna masa tsananin buƙatar abin da suke da kuma nauyi da girman abin da yake ɗauke da shi. Cikin ƙasa da saƙon 5 ya gama fahimtar motsi da niyyar kowa. Tabbas, tabbas babu wanda ya fi dacewa da su muddin yana da buƙatar tsira da wannan abin face tserewa. Ka shirya Faruk? Ka shirya gudun tsira da rai ko mu ko su? Ka ƙarfafa zuciyarka da gangar jikinka. Ya furta Faruk ƙasa-ƙasa tare da damƙe hannunsa da kyau. Kaɗuwa sosai Faruk ya yi da abin da ya ji Fu'ad ɗin yana faɗa. Ya san halinsa muddin ya faɗi sai ya cika. Amma kuma abin da za su aikata ɗin mugun ganganci ne da zai iya zama ajalinsu. Bai gama sauke wannan tunanin ba ya ji ƙarar wani abu tim sannan ya ji an fincike hannunsa. Sanda zai duba sai ya samu Fu'ad ɗin ne ya kai wa ogan nasu mummunan naushi har sai da ya kai ga zubewa ƙasa warwas. Da wannan ya janye hankalinsu suka tsallake su, sai dai ko taku uku ba su yi ba aka samu waɗanda suka nufa musu baya bayan fusatacciyar tsawar da ogan nasu ya buga musu wadda har yanzu yana zaune a ƙasa. Catch them, ya faɗa Cikin ƙarajin hasaso asarar da ke tallafe da shi tare da tsoro da razanar rasa abin da yake tamkar shine cikamakin burin rayuwarsa.